Littafin Sirrin Romantic kashi na 11. Sai daga baya ne ta sake karɓar Musulunci, tunda har Balarabe kamar wannan ya ji zai iya auren wadda ba musulma ba, ɗan ƙabilar annabinmu, ni awa da ba zan aure ta ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Dariya sosai Zain da Safwan suka saka. Safwan ya buɗe baki zai yi magana kenan su Khadija suka shigo ɗakin bakinsu ɗauke da sallama. Haka ya sa dukkan suka mayar da hankalin suna amsa musu sallamar. Har Zak da idon shi ke lumshe ya buɗe sabida jin sahibarsa ta iso wurin. Ido suka zaro a tare suna kallon su cikin mugun mamaki, domin dukkansu ba za su iya gane ko wace ce ba balle sunanta ba kowacce daga cikinsu. Cikin sakin baki Zain ya ce, "Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu." Shi dai Zak bai ce komai ba, sai ido kawai da yake bin su da shi na son gano wace ce Niyami a cikinsu, amma ya kasa har suka ƙaraso cikin falon suka zauna. Kamun su buɗe baki a tare cikin sweet voice ɗin suka ce, "Barka da wannan lokaci, ya Isifa." Ya Isifa ne ya haɗiye wasu yawu a bakin shi kana ya ce, "Yauwa barka," domin gabaki ɗaya sun kwashe mishi lissafi. Sam bai yi tunanin zai kasa gane su ba a cikinsu ba, amma gashi ta ɓace mishi. Shi ma Zak rufe idon shi kawai ya yi ya sake buɗewa kansu. Gabaki ɗaya shi kaɗai ya san me yake ji. Gashi ta yi yadda ba zai gane ta ba, ko muryanta ya kasa ganewa domin muryarsu ɗaya ita da Khadija. Amma a wannan karon ko Tima ya kasa ganewa domin a tare suka yi maganar. Zain ne ya katse shirun ta hanyar cewa, "Tima." A tare suka ɗago suna kallon shi, amma ba wanda ta amsa illa Aisha da ta kawar da idonta ta hanyar juyar da su yadda take musu cikin salo, kana ta sake lumshe su. A nan ne Zak har Zain ɗin suka gano ta domin lumshe six ear ɗinta ya zama ɗabi'arta, kuma ita kaɗai ke juya su cikin salo haka da ɗaukar hankalin duk wani mai kallonta. Cikin sauri ya miƙe kamun ta ƙara ɓace mishi, ya dawo kusanta ya zauna domin ita ce a ƙarshe, Khadija a tsakiya, Tima a wancan gefen. Dukkansu kallon shi suka yi cikin mamaki kafin su yi wata maganar. Ya ɗaura bakin shi a daidai kunnenta cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Please help me, my sweet wife." Ya ƙarasa faɗar hakan yana marairaice fuska abun tausayi. A ɗan rikice ta kalle shi kamun ita ma ta ce, "What wrong with you?" "Nothing, just coming," ya faɗa yana miƙewa ita ma ya tada ta tsaye ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Ya kama hannunta suka nufi wata ƙofa da ya gani a falo yadda yake tunanin bedroom ne. Cikin ɗaga murya Zain ya ce, "Kai ɗan rainin hankali, ina za ka kai min ƙanwata? Tana cikin 'yan uwanta, ka wani ɗauke ta kamar wani kaya, marar kunya kawai." Malam Zak na jin shi amma ya yi biris da shi ya shigewarsa bedroom ɗin ya rufo ƙofar. Murmushi Safwan ya yi ya ce, "To malam, ai kai ne da fitina in ba ruwanka tsakanin mata da miji, ai shi ne mijinta ko?" Ya tambaya yana kallon Yarima Isifa. Shi ne kuwa, ai shi ma ga nan yana son ɗauke ƙanwan, amma ba zan bari ba, kuma ba zan bari ta amince ba. Wani irin zaro ido Zain ke yi a ƙasan ƙafafuwan Yarima Isifa. Ka yi wa girman Allah babban yaya, kar ka mun haka, wallahi zan shiga tashin hankali. Don Allah ina son ta da gaske, please ka taimake ni, kai ma wallahi zan taimake ka ka samu ɗaya ƙanwar tawa, please and please my big bro. Wata irin dariya Yarima Isifa Ya sake cikin shaƙiyanci yake yin ta sosai, sai da ya yi mai isarsa kana ya tsagaita. Wai wa ya gaya ma da gaske nake yi? Haba bro, kai ma ka san ni ne kan gaba wurin sha'awar kanta, domin zan yi alfahari na samu suruki mai son ƙanwata sosai. Ajiyar zuciya Jan ya sauke yana faɗar, "Alhamdulillah, eh gaskiya ba ƙaramin so nake yi wa wannan yarinyan ba. Irin wannan haƙilon hakan," cewar Safwan. Ai ba za ka gane ba ne bro. Na balaga har na balage, ina buƙatar cikakkiyar mace a tare da ni. Ga wancan ɗan rainin hankali sai wayo yake min. Dariya suka sake a tare, ko da suka tsagaita dariyar suka juyar da ƙofar su Tima sun ficewarsu, domin suna tunanin Zain ya manta da su yake wannan sakin layin. Suna fira kuwa suka nufi turakar Mai Martaba. Z kuwa suna shiga bedroom ɗin ya saka wa ƙofar key, kana ya juyo ya manne ya rungumi Aisha a jikin shi sosai yana sauke ajiyar zuciya kamar wani zai ƙwace mishi ita. Kanta daga jin yadda yake sauke numfashi ta fahimci yana cikin wani yanayi sosai. A hankali ta zame jikinta daga nashi, ta taka zuwa bakin bed ɗin domin ta yi wa kanta alƙawarin za ta faranta mishi kamar yadda ya faranta mata. Shi ko da ido kawai yake binta har ta cire mayafin jikinta, amma tana tunanin yadda za ta cire rigar a gabansa. Fahimtar hakan ne ya saka Zain shiga cire nashi kayan jikin, sai da ya cire komai ya koma naked, kana ya karanto har inda take tsaye ya zuge zip ɗin rigarta tare da zare hannaye. Aiko ta yi ƙasa ta faɗi. Tana jin shi ba ta hana shi ba har rigar ta kai ƙasa ta rage daga ita sai pant da breast. Aiko Zain ya zuba wa kyakkyawar surar jikinta ido yadda ƙirarta ta Coca-Cola ta fito sak hips ɗinta kamar zai yi magana. Ga shafaffen cikinta da wata suma ta kwanta tun daga cibiyarta har ƙasanta lif-lif da ita, daga sama kuwa na shanunta masha Allah kamar za su fasa breast ɗinta su fita. Wani irin yawu Zain ya haɗiye kafin ya sauke fafutukan hayewansa kan breast ɗinta, kana ya yi sauri ya haɗe bakinsu wuri ɗaya ya shiga bata zazzafan kiss kamar zai cinye bakinta. A hankali Aisha ta fara maida mishi martani, ita ma tana kissing ɗin shi tare da tallafe kanshi da duka hannayenta biyu tana cakuban sumar kansa kamar tana mishi susa. Aiko ta ƙara haukata shi. Sun jima a hakan sosai suna kissing ɗin juna, yana murza twins ɗinta kafin ta zare bakinta a nashi da ƙyar tana sauke numfashi. Buɗe rinannun idanuwansa ya yi yana binta da kallo, ita ko ko a jikinta, sai da ta ɗago yayo kanta ne ta goce ya faɗa a kan bed ɗin domin hakan take buƙata, sai dai ta kasa cewa komai. Hawowa gadon yayi yana faɗawa sai kanshi kamar wata 'yar baby. Wani irin salon romance ta fara bashi wanda ita kanta bata san ta iya ba, tun daga kunnensa ta fara bashi zazzafan kiss tare da hura mai iska a bakin shi. Cikin kunnen shi tana zura harshenta ciki, kana tana goga mishi tudun ƙirjinta a nashi ƙirjin. Wani irin gurnani Zain ya fara yi yana miƙewa. A haka ta riƙa yi ƙasa da bakinta har ta yo wuyansa ta shiga lasar wuyan tasa, ta sauke mai tagwayen kiss a daidai maƙoshin shi kafin ta zo ƙirjin shi ta sauke bakinta a daidai lips ɗin shi ɗaya ta ɗora harshenta a kai tana zagayawa tare da ciccizawa a hankali, kana ɗaya hannunta na kan ɗaya lips ɗin tana murza Tana murzawa still ta sauke bakinta duka wanda take lasa ta shiga tsotsarsa kamar wata jinjira. Hannunta ɗaya kuma na kan ɗaya lips ɗin shi, yayin da ɗaya ke yawo a kowane sashe na jikin shi. Habawa, wani irin banƙarewa Zaid yayi yana riƙo kanta tare da buɗe baki yana wata 'yar iskar shashsheƙa mai ratsa zuciyar mai sauraro. Wani irin gurnani yake yana shiɗewa sabida daɗi, domin yau ne karon farko da ta zage tana bashi farin ciki son ranta. Sosai Aisha Niyami ta ɓata lokaci tana shan lip ɗin shi kafin ta saki lip ɗin ta shiga lasar shi tun daga ƙirjinsa har ta yo cibiyarsa. A nan ta saki harshenta tana kakkarwa a cikin huɗar cibiyarsa. Babu abin da zai ke yi sai kakkarwa, domin yau ya tabbatar matarsa mace ce ba muna mata ba. Ƙasa take yi da bakinta inda ta sassauƙe su akan cinyoyin shi, tana shiga tana lasar su tana murzawa da hannunta. Kana ta shiga tsakanin cinyarsa da fen ɗin shi tana lasa tana kakkarwa da harshenta, amma sam bata taɓa fen ɗin shi ba, tsakanin kawai take lasa. Ai ko Zain ɗin shi sai wani irin zillo take yi tana cika tana kumbura kamar ta ci babu. Sosai Niyami ta gigita duniyarsa. Ƙasa take yi da bakinta inda ta sauke harshenta a kan fen ɗin shi tana tsotsar two ball ɗin shi tare da ƙasan ɗuwaiwayensa. Ido ya zaro tare da toshe bakin shi domin wani irin daɗi yake ji wanda bai san daga ina yake fita ba. Ga Hajiya sai hayaniya take yi babu zato babu tsammani. Zaid ya ji saukar lallausan harshenta a kan kaciyarsa tana zagayawa kan kaciyarsa. Wani irin waro ido yayi yana girgiza kanshi, amma bai gama tantance abin da take yi ba. Ya ji ta fara tsotsarsa tana zuƙarsa kamar ta samu lollipop. Wani irin shocking take yi masa, tana yi tana murza lip ɗin shi da hannunta ɗaya ta riƙe fen ɗin shi da yake tsotsa da hannu ɗaya. Haba, ai wani irin mugun zabura Zaid yake yana sakin wani wawan ihu tare da ƙanƙancewa yana faɗar, "Wayyo Allah, oh my God, oh please, ah, kar ki kashe ni da daɗi, ah, na shiga uku, oh ash baby ash," ya faɗa da ƙarfi yana zabura tare da birkicewa da ido domin gani yake kamar zai mutu ne dan daɗi. Abu da take yi masa duk inda sha'awa take a jikin shi sai da ta motsa shi, ko da baya da sha'awar sai da ta tashi ko ilahirin sha'awarsa. Bai jira komai ba ya fisge breast ɗinta a jikinta tare da yaƙe fan ɗinta. A gigice ya shiga neman hanyarsa yana sambatu tun bai shiga ba. Ita kanta Niyami ya ba ta tsoro yadda ta ga yanayin shi yadda ya samu kutsa cikin lambunta ya fara kashe arna yana gurnani da ihun daɗi. Gabaki ɗaya ya gigice, wani irin daɗi yake yi wanda bai san ainihin shi ba. Sosai ya zage yana ihu, faɗar yake yi, "Wayyo baby, daɗi, so sweet, oh my God, oh my baby, please, everything you will give me sweet busy, ah, it is so sweet, ah, so sweet, ah, please baby, don't kill me please, oh my God," ya faɗa a gigice yana ƙara riƙe ta tamau a jikin shi. A can falo kuwa Zain ne kawai zaune domin ya isifa ya je ya raka Safwan ɗazun ya wuce. Shi ko yana zaune yana danna wayarsa, kamar daga sama ya ji muryan aminin nashi inda yake faɗar, "Wayyo Allah, wayyo, ah, wayyo zan, wayyo zan, wayyo cikina, wayyo duka, ah, daɗi, oh, oh God, oh na so, ah, oh daɗi, oh zan yi, oh releasing baby, ah, zan kawo, wayyo fen ɗina zai tsinke, daɗi, ah," ya faɗa da ƙarfin gaske yana wani irin gurnani kamar mayunwacin zaki. A razane Zain ya miƙe yana toshe bakin shi tare da zaro ido yana salati tare da barin falon babu shiri. Yana.
Ɗurawa Zain ashar, "Shege ɗan iska, sis ne kake yi wa wannan uban ihu? Lalle Zek ka sha." Har ya ƙarasa zancen lokacin da ya isa gun Ya Isifa da ke tsaye yana magana da wasu fadawa. Da gani aikensu ya yi kuma babu makawa cikin part ɗin shi ya nufo. Hakan ya sa ya tsaida shi a can ya ce ya raka shi gun su Mom. Sai suka nufi part ɗin Goggo Iyami. A can bedroom kuwa sosai Niyami ta ji jiki a gun Zaid, duk da ita ma ta ji daɗi abun da ya yi sosai, amma jigatar da ta yi ta zarta daɗin. To dama ai shi ne ribar, ko da yake ba za ki ji daɗi ba. Dama ai shi ne ribar, ko da yake ba za ki ji daɗi ba da ya dace mijinki ya ji domin ya san cewar ke ɗin cikakkiyar mace ce. Sai da ya ɗauki kusan minti 10 a jikinta kamun ya ɗaga ta ba tare da ya ce mata komai ba ya ɗauke ta zuwa bedroom. Da kanshi ya yi musu wanka ya gasa ta domin shi kanshi ya san cewar ya gigitar da ita. Sai da ya gama mata komai kana ya ɗauko abarsa suka nufo. Kayan mayuka Ya Isifa da ke kan mirror ya ɗauka ya shafa mata kana ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta gefenta tare da janyo ta ya saka ta a jikin shi. Dukkansu babu komai a jikinsu. Suka zama suturar junansu. Kana ya ja blanket ya rufe su amma banda fuska. Bakin shi ya kawo daidai kunnenta yana fara magana a hankali cikin cool voice ɗin shi ya ce, Allah sarki. Kafin ku ji abin da ya ce, a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai.